Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Ƙasar inda 'yan sanda sun kama jami'ai biyar na wani kamfanin gine-gine da ke aikin gina wani gada wanda ya kurme ya kashe mutane 23. Ƙasar Turkiya, akalla 'yan sanda shida ne suka mutu bayan da wani bam da aka ɓoye cikin wata mota ya tashi a kudu a birnin Diyarbakir da ke kudu maso gabasin ƙasar. A can ƙasar Switzerland, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi alƙawarin za ta gudanar cikakken bincike kan zargin sojojinta masu aikin kiyaye zaman lafiya a Jamhuriyar Afirka Tsakiya. Za a fara mai da 'yan gudun hijira daga tsibirai na ƙasar Girka zuwa Turkiya ƙarƙashin wata yarjejeniya da aka cimma gabanin fitowar wata sabuwar mota mai rahusa mai aiki da wutar lantarki kashi na uku da ake kira Tesla 3. Mutane fiye da 115,000 ne suka yi oda.
Labarun duniya kenan, mu huta lahiya.